بالله الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Yawwa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah yana cewa alif lam mim re, Allahu a'lam bi muradihi bi zalika. Allah ya ce tilka ayatul kitabi, wannan ayoyi na alqur'ani, wallazi unzila ilayka min rabbika, wanda aka sabko gare ka ma'aiki daga Ubangijinka, alhaqu gaskiya ne, la shakka fihi, babu shakka ciki, walakin akasara nasi, amma mafi yawan mutane na Makka wanda ba su yi imani da alqur'ani ba, la yu'minuna, ba su ba da gaskiya da shi qur'ani daga wurin Allah ne.
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
Allah ya ce Allahu lazi, Allah ne wanda rafa'a samawati, ya daga sammai, bi gairi amadin, ba tare da gimshike ba, tarawnaha, ai dai kuna ganin sama ga ta nan ta tsaya. Yana cewa su mastawa alal arshi, Allah mamallakin gadon sarauta, istuwa an yi liqu bihi muhallal adab. Wa sakkara shamsa, Allah ya hore rana, wal kamara da wata, kullun ya gari kowa gudu yake cikin falaki, li ajalin musamman, ga lokaci abin ambato alkiyama. Allah ya ce yudabbirul amra, shi ke tafiya da al'amarin mulki, fasilu ya ke rabe dalilan kudura. Allah ya ce la'allakum, haqiqa ku, bi liqa'i rabbikum, da haɗuwa da Allah tashin kiyama, tuqinuna, za ku yi imani.
وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah ya ce wa huwa allazi, shine wanda maddal larara, ya shinhuda ƙasa, waje ala, ya sa fiha, cikin ƙasa, rawasiya, duwar watsi, sawabita, matabbata. Allah ya ce wa anhara, da ƙoramu, wa min kulli samarati, Allah ya halicci dukkan ɗayan itatuwa, ja'ala fiha zawjaini, ya sa cikin su dangogi, isnaini, guda biyu, min kulli nau'in, daga komi. Ya gushin lailan nahar, Allah da ke ruhar dare da hasken rana. Allah ya ce ina fi zalika, cikin wannan, la'ayatin, akwai dalilai masu nuna girman kudura ta Allah. Allah ya ce li qaumin, ga mutane, ya tafakkaru, da suke tunani, fi sun ilahi, ga yin Allah.
وفي الليل متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان تسقى بماء واحد.
Allah ya ce wa fil
ويفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Allah ya ce wa fillarari, yana daga cikin dalilan kudura masu nuna girman Allah, kiɗa'un fillarari, cikin ƙasa akwai kiɗa'un bigirai, mutajawiratun, masu maƙwabtaka, mutalasiqatin, ɗamfararru, fa minha ɗibon, akwai mai kyan laka, wa sabakin, da mai bakar ƙasa, wa qalilur rab'i, da mai karamcin damana, wa kasiruhu, da mai yawa. Wahawa wannan min dala'il qudratihi, yana daga dalilan kudura ta Allah ta'ala maɗaukaki. Allah ya ce wajen natin da gararraki, min a anabin, daga inibba, wa zar'in, da kayan shibka wanda ake abinci kamar kama da shinkafa, wana kalin, da iccen dabino, sinwanu, masu rabuwa su rishe biyu, wa gairu sinwanin, da masu makyangima guda. Allah ya ce duka wannan tusuka ana shayar da su bima in wahidin, da ruwa guda. Wani fasilu ba'araha, Allah ya ce nufarilu ba'araha, mu fifife tashashin ɗiyan icce, ala ba'arin, bisa shahe, fil ukuli, a gurin ci, wani ya zaki wani yami. Allah ya ce inna fi zalika, cikin wannan, la ayatin, akwai dalilai masu nuna girman kudura, liqaumi yaqilu, daga mutanen da suke hankalta, ya tadabbaru na su lura.
وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا إنا لفي خلق جديد.
Allah ya ce wa annabi wa in ta'jab, in kayi mamaki, min takazibul kuffar laka, da karyatawar da kahurai suka ma. Allah ya ce fa ajabun qauluhum, ni ma mamakin maganar su, munkirina liba'as, wai kahurai sun ce Allah bai tada alkiyama. Suka ce ai za ku na turaban, yanzu in mun zamanto ƙasa, ai na lafi kalki, yanzu ma zamanto cikin wata halitta jadidan sabuwa. Allah ya ce babu mamaki, li annal qadara alal insha'i, dan mai iyawa ya haras alkalki halitta, wa ma taqaddama, da abin da ya gabata, ala gairi misalin, ba tare da tamka ba, qadirun, mai iko ne, ala ida adatihim, game da su.
أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya ce ula'ika wannan masu gardamar tashin kiyama allazina kafaru bi rabbihim su ne suka kafirta da kudurar Allah. Allah ya ce ula'ika waɗannan al'agalal ƙuƙumma ne fi a naqihim a wuyayensu. Allah ya ce ula'ika waɗannan ashabun nar su ne ‘yan wuta, hum su fiya cikin wuta khaliduna madawwama ne.
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب.
Wa nazala aya ta sauka fi isti'jalihim al'azabu istihza'an da kahurai suke gaugawar a musu azaba dan izgili suna ganin ba gaskiya ba ne. Allah ya ce wa yasta'jilunaka annabi kahurai gaugawa suke ma bi sayyi'a da azaba qabla al-hasana kan su nemi rahama. Allah ya ce wa qad haqiqan kalat ta shuɗe min qablihim gabanin su almasulat uqubobi ga makamantansu masu ƙaryatawa. Allah ya ce wa inna rabbaka ubangijin kala zo magafiratun ma'abocin gafara ne linasi ga mutane ala zulmihim a bisa zaluncin da suke wa kai, wa illa ba dan haka ba lam tarak ala zahriha dabba a bayan ƙasa ba za a bar mai tahiya ba. Wa inna rabbaka ubangijin kala shadidu iqab mai tsananin ukuba ne min asahu ga wanda ya same shi.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد.
Allah ya ce wa yaqulul ladzina kafaru wanda sun kafurta suna cewa laula mi yahna unzila alaihi asabko wa ma'aikin Allah ayatun mu'jiza min rabbihi daga Allah, suna nihin kal asa wal yaddu wan naqa kamar sanda da hurin hannu da taguwa. Qala ta'ala Allah ya ce wa annabi inna ma anta munzir, kai dai mai galgadi ne ka ba da tsoro ga kafurai da azaba. Wala alayka ityanul aya, ba kai zaka zo da mu'jiza ba. Allah ya ce wa likulli qaumin na ga kowace jama'a hadin mai shiryar da ituhi ne annabi mai kiransa da abin da Allah ya bashi na aya la bima ya kata ruhuna ba da abin da suka kago ba. Allah ya
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغير الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار.
Allah ya ce Allahu Allah ya alamu yana sanin ma ta hamilu kullu unsa abin da dukkan mace take ciki na namiji ko mace ɗaya ko biyu mumini ko kahuri, Allah ya ce na sani. Allah ya ce wa ma tagirul arham da abin da ma'aifa take cinyewa min muddatul hamli mutukar ciki an aihu wata bai cika ba, Allah ya ce din na sani. Wa ma tazdad da abin da ya karu sama da wata 9, Allah ya ce na sani. Allah ya ce wa kullu shay'in komi inda gurin Allah bai miqdarin yana da gwargwado la ya tajawazahu ba za a ƙetare ba.
عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Allah ya ce alimul gaibi shine masanin abin da yake ya fake wa shahada da na bayyana alkabir wanda yake mai girma almutaali madaukake ala kalki da halittar shi bil qahr da rinjaye.
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Allah ya ce
معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
Allah ya ce sawa'un minkum duk ɗaya ne gare ku fi ilmihi ta'ala a sanin Allah man asarral qaula wanda ya ɓoye magana wa man jahara bihi da duk wanda ya bayyana, Allah ya ce duk ɗaya ne. Wa man huwa mustakafin da wanda ke ɓoyewa bil laili cikin duhun dare ya saba wa Allah wa saribin bin nahari da mai tahiyar rana fi sarbihi a cikin tahiya hanya bin nahar da rana. Allah ya ce lahuna ga mutum mu'aqibatun masu biya na mala'iku min bayni yadayhi ta gaban shi wa min kalbihi ta baya. Allah ya ce ya hafizunahu suna kiwon shi min amrillahi daga al'amarin Allah daga tabawar aljani ko wani abu. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin, Allah bai ya jirkitawa abin da ya bai mutane ne ni'ima. Allah ya ce hatta yughayyiru ma bi anfusihim sai sun jirkita abin da ke kansu na hali mai kyau sai suka maida bil ma'asiya da sako sai ni'ima ta zama ni'ima. Allah ya ce wa idza arada Allahu bi qaumin su'an an Allah ya yi nihin azaba tare da jama'a fala maradda lahu ban mai maidawa daga wannan. Allah ya ce wa malahum babu ga masu saba wa Allah wanda Allah ya nihi su daga azaba min dunihi ga wani ba Allah bai min walin daga wani masoyi na uhu da za a hana a musu azaba.
هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بأمره والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال.
Allah ya ce wa huwa allazi shine wanda yurikumul barqa ke nuna muku walqiya kaufan da tsoro ga masu bulaguro daga ra'adu wa ɗam'an da kwaɗai ga masu zaman gida fil madari a ruwan sama. Wayan shi sahaba siqala Allah ke hwarar halittar gizagizai masu nauyi da ruwa mai yawa. Wa yusabbihu ra'adu, mala'ikan ra'adu na tasbihi bihamdihi da alhamdulillah. Allah ya ce wal mala'ikatu min kifati, mala'iku suna subhanallahi walhamdulillah daga tsoron Allah. Allah ya ce wa rasulus sawa'ika shi ke aiko ra'adu fa yasibu bihi man yasha'u, ya samar da ita wanda ya so sai ya kona. An kula ko? Allah ya ce wahum su ko kahurai yujadiluna gardama suke fillahi cikin kudura ta Allah wa huwa shadidul mihal, Allah ko mai tsananin kamu ne.
له دعوة الحق والذين يدعون لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Shadidul mihali. Shiddatul akazi. Allah ya ce lahu ta'ala na ga Allah da a wato haƙƙi kira na gaskiya kalmar la ilaha illallah. Wanda zai na yad'una min dunihi, duk wanda suke wa bauta ba Allah ba gunki, la yastajibuna lahum bi shay'in. Allah ya ce gumaka ba su amsa wa masu bautarsa da komi daga abin da suke nema. Allah ya ce illa ka ba su da kafaihi ilal ma'i, mai bautar gunki kamar mai shunhuda hannu ne ga ruwa a bakin rijiya. Allah ya ce liyibul gafahu, wai dan ruwan ya hayo ya shiga baki, wa ma huwa bi baligi, Allah ya ce ba zai zo bakin shi ba. Allah ya ce ma du'a ul kafirina, bautar kahurai bata zaman to ba ga gunki. Allah ya ce illa fi dalala, sai cikin tozarta.
ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو. قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور.
Allah ya ce walillahi na ga Allah ya sujudu ke sujada man fi samawati wal ardi, abin da ke sama da ƙasa, ɗau'an da biyayya kamar muminai, wa karhan tilas kamar munafukai suna sallah dan tsoron takobi. Allah ya ce wa zilaluhum, inuwoyinsu suna sujada ga Allah bil guduwi wal asali. Allah ya ce sahiya da maraice. Allah ya ce kul ga ya musu annabi man rabbu samawati wal ard, wane ne ubangijin sama da ƙasa? Qulillah. Allah ya ce ce musu Allah, illa mai quluhu, idan ba su ce Allah ba dan la jawaba gairuhu, ba wata amsa ba wannan ba. Allah ya ce qul lahum, annabi ga ya musu afatakka min dunihi, yanzu kwa riƙe wani Allah auliya a masoya su ne gumaka ta abuduna hakuna musu bauta. Allah ya ce la yamlikuna, gumaka ba su mallakar naf'an amfani li anfusihim ga kansu, wala rarra ko cuta, wata rakatum kun bar malikahuma mamallakin su. Allah ya ce qul annabi ga ya musu hal yastawi al'ama, yanzu makaho ya daidaita shine kahuru wal basir da mai gani, kafiri da mumini. Allah ya ce ai ba ɗaya ba ne. Allah ya ce am tastawi zulumatu wan nuru, Allah ya ce ko duhun kahurci da hasken imani za su zama ɗaya? Allah ya ce am ja'alu lillahi shuraka, ko sun sanya wa Allah abokan tarayya. Allah ya ce gumaka kalaku sun yi halitta ne ka kaliqihi kaman halittar Allah, fata shabaha kalqu, halittar ta yi kama, saboda haka ne ake bautar wani ba Allah ba. Hawa.
قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا.
Aya ɗaya. Aya ta isa.
في النار أو متاع زبد مثله.
Kullum sai na gaya ma.
كذلك يضرب الله الحق والباطل.
Allah ya ce qulillahu khaliqu kulli shay'in, annabi ga yawa masu tsahi Allah ne mahaliccin komi, gumki bai yin komi. Allah ya ce wa huwal wahidu, Allah ne makaɗaici alqahar, ma'abucin buwaye cikin al'amarin halitta, mai bayyana gaskiya da ƙarya. Allah ya ce anzala minas sama'i, Allah ya sauko daga sama ma'ar ruwa, fasalat taudiyatun, Allah ya ce zirame sun guda bi kadar ha gwargwadon cikarsu, fa hata mala sailu, gwadin ruwa ya ɗauko zabadan kun biya mai hawa. Allah ya ce wa mimma tuqiduna, daga abin da kuke kunnawa alaihi akai finnari cikin wuta na jauharin ƙasa kamar zinare da azurha, wannan hasu da tugulla, ibtiga a hiliya dan neman abin ƙawa, aw mata'in ko abin hwani na kore zazibat an annarkas. Allah ya ce zabadun misluhu, su ma suna da kunhwan ƙarhe, shine ake cewa kashin makira da kaga kunhwan ruwa. Allah ya ce kazalika haka nan yadribillahu alhaqa, Allah ke sanya misalin gaskiya wal batila da ƙarya.
Allah ya ce wa amma zabadu, amma kun hon ruwa ɗau ko kuma kashin makera fa ya zahabu jufa'a, Allah ya ce banza zai ta yi. Wa amma ma yanfa'un nasa, amma abin da zai amfani mutane na daga ruwa ko jauhari fa yamkusu fil ardi, shi ke zama can ƙasa. Allah ya ce kazalika haka ne yudribullahu al-amsala, Allah ke sanya mutane lillazina stajabu li rabbihim, ga wanda suka amsa kiran Allah su ne mu'minai, alhusna, Allah ya ce aljanna ce ta su.
والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب.
Allah ya ce wala
لهم جهنم وبئس المهاد.
Allah ya ce wallazina lam yastajibu lahu, wanda ba su amsa kiran Allah ba kahurai, la wannan lahum ma fil ardi jami'an, Allah ya ce da nasu ne abin da ke cikin ƙasa baki ɗaya, mislahu ma ahu da tamkashi tare da shi. Allah ya ce lafta ɗau bihi, da sai su nemi fansa da shi daga azaba. Allah ya ce ulaika waɗannan lahum su'ul hisab, na gare su maimakon sakamako wanda yake mai muni a lahira. Allah ya ce wa ma'awahum, makoma su jahannama wuta, wa bisal mihad, shin huda su tayi muni hiya ita.
أومن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce a faman ya alamu, wanda ke sani, annama unzila ilaika, abin da aka sabko ma, min rabbika, daga Ubangijinka, alhaqqu, gaskiya ne Qur'ani, fa amanihi bihi, ya ba da gaskiya da alqur'ani. Allah ya ce ya zamanto kaman huwa a'ama, kamar wanda yake makaho, la ya alamuhu, bai san wannan ba, la minu bihi, ba da gaskiya ba. Allah ya ce la, ba ɗaya ba ne, inna ma yatazakkaru, wanda ke galgaduwa, ulul albab, masu hankali.
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
Allah ya ce allazina yufuna, wanda suke cikawa, bi ahadillahi, da alƙawalin Allah wanda aka riƙa tun alimu zarri, wala yanquruna al-misaqa, ba su warware alƙawali da barin imani ko kuma farilla.
والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
Allah ya ce muminan ƙwarai wallazina yasluna, suke sadazwa, ma amara Allahu bihi, abin da Allah ya yi horo an yi sala a hada na imani da zumunci da wani wannan. Allah ya ce wa yakashawna rabbahum, suna tsoron alƙawalin Allah na azaba, wa yakafuna su alhisab, suna tsoron mummunan sakamako in kiyama ta tashi.
الذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الديار.
Allah ya ce wallazina sabaru, wanda suka ɗau haƙuri bisa ɗa'a da bala'i, wa anil ma'asiya, suka bar saɓan Allah, ibtiga a wajen rabbihim, dan neman yarda a wajen Allah, ba wani abu ba daga cikin kayan duniya. Allah ya ce wa aqamus salata, suka tsaye da sallah, wa anfaqu, suka ba da sadaka, bi marazaqnahum, daga abin da muka ba su, sirran wa alaniyatan, ɓoye da bayyane. Allah ya ce wa yadar'una, suna ijewa, sayyi'a, muguntawa, bil hasana, da abu mai kyau, kal jahal, kamar jahilci, bil hilmi, da ɗaukar haƙuri, wal aza, in an cuce su, bi sabari, su jimre. Allah ya ce ula'ika, masu wannan, lahum uqubad dar, Allah ya ce suna da ƙarshen gida abin yabo, ita ce aljanna.
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Allah ya ce jannatu adanin, aljanna zama, yadda kuluna ha, mumine ke shigarta, wa man salaha, da wanda ya inganta aiki, amana, ya ba da gaskiya, min aba'ihim, daga uwayensu, wa azwajihim, da matansu, wa zuriyatihim, da ƴaƴansu, wa illam ya'malu bi amlihim, ko da aikin ɗiyan bi kai ga uwayen ba, yakunu fi darajatihim, za su zamanto cikin darajar su, ta karmatan lahum, dan kyauta ga ƴan aljanna. Allah ya ce wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim, yan aljanna mala'iku suna shiga gare su, min kulli babin, daga kowace ƙofa cikin ƙofofin aljanna, ko kuma tange su musu sallama daga Allah.
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الديار.
A lokacin da mala'ika ya shigo sai ya ce musu salamun alaikum, aminci gare ku daga Allah, bi ma sabartum, da abin da kuka yi haƙuri a duniya, fa ni'ima ma da la'aqubar dar, ƙarshen gidanku.
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الديار.
Allah ya ce wallazina yanquruna ahadallahi, wanda suke warware alƙawalin Allah, min ba'da misaqihi, bayan an kulla alƙawalin, wa yaqda'una ma amara Allah bihi an yusala, suna yankewa abin da Allah ya hora a sadar na zumunci daban annabi, wa yafsuduna fil ard, suna banna cikin ƙasa da kahurci, wal ma'asi, da sabo. Allah ya ce ula'ika, masu wannan hali, lahumul la'ana, na kale su nisa daga jin kai, walahum su'ud dar, na gare su mummunan gida a lahira, ita ce wuta.
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا.
Allah ya ce Allahu yabsutur rizqa, Allah ke yalwata arziki liman ya sha'u ga wanda ya so ya jarraba, wa ya kaduru shi ke kumtatawa. Allah ya ce wa farihu, kahurai sun yi farin ciki, farhu badarin farin cikin girman kai, bil hayatu duniya, da rayuwar duniya, bima naluhu, da abin da suka samu, fiha a duniya. Allah ya ce wa mal hayatu duniya, rayuwar duniya ko ba komi bace. Allah ya ce fil akhirati, a lahira, illa mata, sai abu ne na amfani kaɗan ka ji daɗi da shi ya kare ko ka mutu ka bar shi.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه. قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب.
Allah ya ce wa qulil ladzina kafaru, wanda sun kahurta suna haɗi daga mutanen Makka, laula, me ya hana, unzila alaihi, asabkowa ma'aiki, ayatun, wata mu'jiza, min rabbihi, daga Allah, suna nihin kal asawal yadda wannan kamar farin hannu da sanda taguwa. Allah ya ce kullahum, annabi ga ya musu, inna Allah yurillu man yasha'u, Allah ke ɓadda wanda ya so ɓaddawa, fala tuguni anhu al-ayatu shay'an, mu'jiza batta mashi amfanin komi, wa yahdi, Allah na shiryawa, ilaihi, zuwa ga tauhidin addini, man anaba, wanda ya koma ga Allah tare da da'a.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Allah ya ce allazina amanu, wanda sun ba da gaskiya, wa tadma innu qulubuhum, zuciyarsu natsuwa take, bi zikrillahi, an ambaci alƙawalin Allah na rahama. Allah ya ce ala, na'am, bi zikrillahi, da alƙawalin rahama ta Allah, tadma innul qulubu, zukata masu imani take nutsuwa.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
Allah ya ce allazina amanu, wanda sun ba da gaskiya da Allah, wa amilus salihati, sun aikata ayyuka managarta, farilla da nafila, duba lahum, Allah ya ce aljanna ce ta su, husnul ma'abin, da kyakkyawar makoma.
كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب.
Allah ya ce wa kazalika, haka nan, kama arsalnal anbiya qablaka, yadda muka aiko annabawa gabaninka. Allah ya ce arsalnaka, annabi mun aiko ka, fi ummatin, cikin al'umma, qad kalar, da ta shuɗe, min qabliha, gabaninta, umamun, wasu al'ummomi, litatluwa alaihim allazi auhana ilayka, dan ka karanta musu abin da muka aiko ma Qur'ani. Allah ya ce wahum, ga su, ya kafuruna birrahman, suna kafurci da Allah, haisu qalu wa man Rahman, lokacin da suka ce wane ne ar-rahman, a lokacin da aka ce musu usjudul Rahman, suka ce wa man Rahman. Allah ya ce qul lahum, annabi ga ya musu, huwa rabbi, ar-rahman ne Ubangiji na, la ilaha, ba wani Allah abin bauta, illa huwa, sai shi, alaihi tawakkaltu, gare shi ne dogara, wa ilaihi mata, na gare shi gurin tuba ta da na koma.
ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا.
Yawa wannan zala aya ta sauka lamma qalu lahu, lokacin da kahurai suka cewa annabi, in kunta nabiyan, in kai annabi ne, fasayir anna jibala makkata, tahiyar da dutsen Makka daga wurin mu, waje Allah na fiha anharan, in dutsen ya gusa sau kaura mu a wurin, au uyunan, ko ido na ruwa, li na garsa dan mai dashe, wanda zara'a mai shibka, wa ba'azlana aba anal mauta, ta da mana uwayenmu matattu, yukallimuna annaka nabiyyin, sama da zance kai annabi ne. Allah ya ce wala wannan qur'anan su yaradu bihil jibalu, da qur'anin in an karanta dutse za ya gusa, au quddi harbihil laradu, ko ƙasa ta yanke ruwa ya huto. Allah ya ce au kullima bihil mauta, ko azantar da matattu da alqur'ani su rayu. Allah ya ce balillahi lamru jami'a, al'amarin duka na Allah ne, ba wanda bai ba da gaskiya ko kuma ya kahurta sai in Allah ya so.
أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا.
Allah ya ce a falam ya asal lazina amanu, wanda suka ba da gaskiya ba su sani ba ne, Allah ya sha Allahu, da Allah ya so, lahadan nasa, sai ya shirya da mutane jami'an baki ɗaya zuwa imani ba tare da aya ba.
ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من ديارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد.
Allah ya ce wala ya zalu lazina kafaru, wanda sun kahurta ba su gushewa daga mutanen Makka, tasibuhum, na samun su, bima sana'u, da abin da suka aikata na tsaurin kai, qari'atun, masiba, ta qara'u, da take kwankwasa su, bi sunufil bala'i, da dangogin bala'i, min alqatali, daga kisa, wal asari, da ribata, wal harba, da yaki, wal jadabi, da fari, aw tahullu, ko ka sauka da rundunar yaƙi, kariban, kusa, min darihim, daga gidaddajin su Makka. Allah ya ce kamar su ta yati wa adullah, sai alƙawalin Allah ya zo da baikon nasara akan kahurai. Inna Allah, ku tabbata Allah, la yukhlifu mi'ad, bai saba alƙawari.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب.
Allah ya ce wa laqad istuhzi'a, haqiqan Allah ya ce an yi izgili bi rusulin da manzanni min qablika gabanin kamar stahza bika yadda aka yi izgili da kai, hazihi tasliyatu lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce fa amlaitu, sai na jinkirta lillazina kafaru ga wanda sun kahurta. Allah ya ce summa akatuhum, sannan na kama su da uquba, kafai kana iqabi. Allah ya ce kaka uquba ta ko waqi an mawqi'ahu. Allah ya ce ta abku gurin ta, fa kazalika af'alu, haka zan aikata bi manista haza abika da duk wanda ya ma izgili.
أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allah ya ce a faman huwa qa'imun, wanda yake matabbaci, raqibin mai kiwo, ala kulli nafsin ga kowace rai, bima kasabat da abin da ta aikata na alheri ko sharri, shine Allah. Ya zamanto kamar laysa kazalika, kamar wanda bai iya yin haka min al-asnam da gumaka. Allah ya ce waje alu lillahi shuraka'a, kahurai sun sanya wa Allah abokan tarayya. Allah ya ce wa annabi qul samuhum, ce ku gaya mana su wane ne gumaka. Am Allah yana cewa ko kuwa tunabbi'unahu, ku bai Allah labari bi ma la ya'lamuhu, da annabin da Allah bai sani fil ardi cikin ƙasa. Allah ya ce au bi zahirin min alqawl, ko ku da gumaka ku faɗi wata magana mabayyaniya a samu labari. Allah ya ce balbare zuyina lillazina kafaru, an kawatawa wanda sun kahurta makaruhum kahurcin su, wasaddu an hana su an sabili ga hanya ta gaskiya. Allah ya ce wa man yuridillahu, wanda Allah ke baddawa, fa malahu min hadin, bashi da mai shirye da shi.
لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق.
Allah ya ce lahum azabun, na ga kahurai, fil hayatu dunya, a rayuwar duniya, bil qatali wal asari, kisa da ribata. Allah ya ce wala azabul akira, azabul kahurai ta lahira, ashaqqu, ita ce mafi tsanani, wa malahum min Allah, basu daga azabul Allah, min waqin, daga wani mai kiwo, mani in mai hani.
مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار.
Allah ya ce masalul jannati, misalin aljanna, allati wa'idal muttaquna, wadda aka wa masu tsoron Allah alƙawalin shigarta, tajari tana gudana, min tahtiha, ƙarƙashin aljanna, al'anhar, ƙoramai, ukuluha, Allah ya ce abincin aljanna, da'imun, madawami ne, la yafna, bai karewa. Allah ya ce wa zilluha, inwal aljanna, Allah ya ce rana ba ta goge ta, ba ta tuwali. Allah ya ce tilka, waccan aljanna aka nuna, Allah ya ce uqubal ladzina taqaw, ƙarshen wanda suka ji tsoron Allah ne ba sa shirka. Allah ya ce uqubal kafirina, ƙarshen kafirai mushrikai, Allah ya ce annaru, wuta.
والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب.
Allah ya ce wallazina atainahumul kitaba, wanda muka ba su littattafai na Allah, kaman Abdullahi ibn Salam da wani shi daga cikin malaman Yahudu. Allah ya ce ya farahuna, farin ciki, bima unzila ilayka, suke yi da abin da aka sabko ma na alqur'ani, li muwafaqati ma indahum, dan qur'ani ya dace da injila da attaura. Allah ya ce wa minal lahazab, na daga cikin taron larabawa na ƙauyen Makka, man yunkiru ba'arahu, wanda suke gardamal wani abu na alqur'ani, kaman ambatan arrahman ma'adar qisas, amma ba su gardamar labaru. Allah ya ce kullum na ma umirtu, ce an hore ni cikin abin da aka sabko min alqur'ani, yana ce ana abu da Allah, an bauta wa Allah, wala ushrika bihi, kalan tara bautar shi da komi. Yace ilaihi, zuwa ga bautar Allah, addu'u nake kira, wa ilaihi ma'ab, na ga Allah makomata.
وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعد ما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق.
Allah ya ce wa kazalika, haka nan sabkar da alqur'ani, ya ce anzalnahu, mun sabkar da shi qur'ani, hukuman, hukumci ne, arabiyyan, da harshe na larabci. Allah ya ce wala in ittaba'ata ahwa'ahum, an halka ba san zuciyar kahurai wadda suke kiran ka gare ta, balantana ma ba za ka bi ba. Allah ya ce ba da ma ja aka min ilmi, bayan abin da ya zo maka daga sanin tauhidi, malaka min Allah, baka daga wajen Allah, min waliyin, daga wani masoyi, wala waƙin ko mai kiwo.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية.
وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله، لكل أجل كتاب.
Wa nazala, aya ta sauka, lamma ayyaruhu, lokacin da suka aibata annabi bi kasaratin nisa'i, suka ce kaka an annabi ne yake tara mata. Allah ya ce wala qad arsalna rusulan, a haƙiƙa mun aiko manzanni, min qablika, gabaninka, waja'alna lahumu azwajan. Allah ya ce mun sanya musu mateku, wa zuriyatan, da 'ya'ya, wa anta misluhum. Allah ya ce annabi ai kai ma tamkarsu ne. Wa ma kana li rasulun, bai kasance ga wani ma'aiki ba, minhum, daga annabawa, an ya tiya bi aya, da zai zo da wata mu'jiza, illa bi iznillah, sai da yardar Allah, li annahum, dan su annabawa, abidun, bayi ne, marbubuna, abun wa tarbiyya. Allah ya ce li kulli ajalin, na ga kowace mutuƙa, kitab. Allah ya ce rubutu ba za ta ƙetare ba in lokacin yayi.
يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب.
Allah ya ce yamhullahu, Allah ke goge, ma ya sha'u, abin da yake so na al'amarin rayuwa, wa yusabbitu, ya tabbatar da abin da yake so a lauhul mahfuz. Allah ya ce wa indahu ummul kitab, lauhul mahfuz tashi ce, shi ke ikon ta, ba ita ba ke ikon shi.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب.
Allah ya ce wa imma nuriyannaka, annabi ko mu nuna ma, ba'aral lazina iduhum, shashan abin da muke wa kahurai alkawali na azaba a rayuwarka. Allah ya ce auna tawaffayannaka, ko mu amshe ka ba tare da mun musu azaba ka gani ba. Allah ya ce fa inna ma alaikal balag, abin da ke kanka isar da aikin. Allah ya ce kuma ka isas, wa alaina hisab. Allah ya ce sakayya kuma ta mu ci.
أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب.
Allah ya ce awalam yarau, ba su dibi ba. Allah ya ce anna na'til arda, mu ko zo wa ƙasa, nanqusuha, mu tauye ta, min adrafiha, daga sasannin ta, bil fatahi alan nabi, a baiwa annabi rinjayen yaƙi ya ci gariran kahurai. Wallahu ya hukumu, Allah ke hukumce cikin halitta da abin da yake so, la mu'aqiba, ban mai mai da li hukumihi, ga hukuncin Allah, wa huwa sari'ul hisab, Allah shine mai gaggawar hisabi.
فقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكافر لمن عقبى الدار.
Allah ya ce wa qad makaral ladzina min qablihim, a haƙiƙan Allah ya ce na gaban su sun yi makaru, min al'umami, daga al'ummomi, bi anbiya'ihim, ga annabawansu, kama makaru bika, yadda 'yan Makka suka ma makaru ma'aiki. Allah ya ce falillahi al-makaru jami'a, sakayya da mugun kulli duk na Allah ne. Walaysa makaruhum kamakarihi, kullin da suka yi ba daidai ba ne da sakayyan shi. Li'annahu ta'ala, dan shi Allah, ya alamu, yana sanin, ma takasubu kullu nafsin, abin da kowace rai take aikatawa, fa ya iddu laha jaza'ahu, ya tana da mata sakamako. Wa hadha, wannan, huwa makaru, shine sakayya, kulluhu, duka, li'annahu yatihim bihi, dan yana zo musu da wannan, min haisu la shu'uruna, ta inda ba sa sani. Allah ya ce wa saya alamul kafiru, a sanni kahuri za ya sani, liman uqubar dar, ƙarshen gida nawa ne, ita ce aljanna. Allah ya ce ai ta mu'minai ce.
ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.
Duba kissa an dan Allah ya ce wa yaqulul ladzina kafaru, kahurai suna cewa annabi lasta mursalan, kai ba Allah ya aiko ka ba. Allah ya ce qul, annabi ga ya musu. Allah ya ce kafa billahi shahida, Allah ya isa shaida, baini wa bainakum, tsakanina da ku, ala sidiki, ga gaskiya ta, wa man indahu ilmul kitab, da wanda suke daga cikin mu'minan Yahudu da Nasaru sun san Allah ya aiko.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور.
Me kace almajiri?
وفي الحديث.
Ya zo cikin